ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 19 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 8 ga watan uku, shekara ta 2026. Muna farkon Suratul Fathi, kuma bayanin mu a yau ya shafi falalar Suratul Fathi. Falalan Suratul Fathi, wannan sura tana da falala. Mun yi bayani hadisin Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Mun karanta hadisin Sayyiduna Umar da yake ba da labari a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka, yana kan hanyar dawowarsa zuwa Madina. A wannan shekara da Annabi ya tafi umra, kuma kafirai su ba shi damar shiga garin ba. Sannan ita ce ake kira Umratul Hudaybiyya. Umratul Hudaybiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Makka da sahabbai mutum 400,000, yana tare da matarsa Ummu Salama. Ya tafi da niyan umra, tun da ya bar Makka bai samu yin umra ba, amma mutanen Makka sun hana shi shiga gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya koma. To akan hanya ana dawowa, mun karanta wannan hadisi na Sayyidina Umar cewa Allah ya saukar da Suratul Fath gaba ɗayanta. Allah ya saukar da wannan sura gaba ɗayanta a dare guda. Munsarafahu min al-Hudaybiyya, lokacin da manzon Allah ya bar al-Hudaybiyya ya koma, yana hanyar sa zuwa Madina. To lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, sai ya aika a kira Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah ya aika a kira Sayyiduna Umar. Da Sayyiduna Umar ya taho ya ce, fajitu Rasulullah, na taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallamtu alai, na yi mai sallama. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min, laqad unzilat alayya laylata, a wannan daren an saukar min suratun, wata sura. An saukar min da wata sura a wannan dare, lahiya ahabbu ilayya mimma talat alaihi shamsu. Na kusan suran nan fiye da duk wani abin da rana take bullowa a kan shi. Wato duk wani abin da yake duniyan nan bai kai son da nake ma wannan sura ba. To da Annabi ya faɗi wannan, sun makara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta inna fatahna laka fathan mubina. Wannan riwaya tana Sahihul Bukhari, babu gazwatul Hudaybiyya, hadisin 3943, yana Muwatta. Al-Imam Malik ya rawaito wannan hadisin, shine hadisi na 476, illa da ya taho mursalan. Hadisin ya zo ne ta riwayar Aslam maula Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Da kuma hadisin yana Sunan Tirmizi. A riwaya ta al-Imam Tirmizi, lokacin da Sayyidina Umar ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, ya ibn al-Khattab, Ya ɗan al-Khattabi, laqad unzila alayya hadhihi al-laylata sura, a wannan dare an saukar min da wata sura, ma uhibbu anna li minha ma tala'at alayhi shamsu. Manzon Allah ya ce da za a ban duk abin da rana take bullowa a kansa a madadin wannan sura, ya ce ba ni buƙatar shi. Wato wannan sura na kusanta akan duk abin da rana ke bullowa kan shi. To sannan hadisin yana al-Musnad har yanzu, shine hadisin 209. A nan ne aka samu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nazalat alayya al-bariha, daren jiya, daren jiya sura ta sako gare ni, ita ce suratul Fath, ma uhibbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Gaba ɗaya duk abin da ke duniya da abin da ke cikin duniya ba na san shi fiye da wannan sura, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana Musnad al-Imam al-Bazzar, hadisin 264, ibn al-Khattab, unzila alayya hadhihi al-layla. Wannan ya nuna cewa cikin dare ne. To dama abin da yasa aka samu riwaya ta al-Imam Ahmad da take nuna daren jiya, ba mamaki lokacin da Allah ya saukar da ita kusan fitan alfijir ne, saboda ai da shi ma sai na Umar abin da ya faɗa kenan, sahabbai suna ta tafiya cikin dare. Kuma dama a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba ma nan ba har yanzu, tafiya a Saudiya ta fi daɗi a cikin dare saboda zafi. To tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka din ne, don haka yasa suna cikin tafiya. Wannan riwaya ta al-Imam Muhammad tana nuna cewa Allah ya sauka da suratul Fath kusa da alfijir, shi yasa manzon Allah yake cewa daren jiya. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban. To akwai riwaya da ta zo ta al-Imam Muslim. Wannan riwayar ta al-Imam Muslim tana babu sulhul Hudaybiyya, hadisin 1786. Mun ce wannan hadisin ba riwayar Sayyidina Umar ba, ya zo ta hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Kaga Sayyidina Umar ya ba mu labari Allah ya saukar da suratul Fath bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka yana hanyar Madina. To haka ma Anas bin Malik shi ma ya ba da labari, shi kuma hadisin Anas yana Sahihu Muslim, hadisin Sayyidina Umar yana Sahihu Bukhari. Waɗannan hadisai duka sun inganta. Anas ya ce lamma nazalat inna fatahna laka fathan mubina, lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, yaushe ne? Marja'ahu min al-Hudaybiyya, ana dawowa daga Hudaybiyya, an baro Makka. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haka, yana yin haka. Anas ya ce lokacin da aka bar wannan Hudaybiyya din, wa hum yukhalituhum al-huzn wal ka'aba, duk wani sahabi da ka dubi fuskan sa ransa a bace, yana cikin tashin hankali, fushi da tashin hankali. To shi yasa manzo Allah ya ce a kama tafiya kawai a koma gida. Me yasa? Saboda sun tafi Makka da makamai, kuma Annabi shi ya gaya musu, ya ce ku riƙe makami saboda ko ta kwana, don mutanen Makka suna iya farmana, in sun farmana sai mu kare kawunan mu. Babu umaran, babu faɗa, sai sulhu. To wannan sulhun sahabbai ba su ji daɗin shi ba, saboda haka rayukan mutane a ɓaci suna tafiya. Kuma dama wanda ma ya fi nuna ɓacin rai ba kamar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dan ya zo yi ma Annabi tambayoyi, ya Rasulullah, yaya muna kan gaskiya, za mu yadda mu yi sulhu da mutanen nan, sulhun da zai ba mu kaskanci maimakon ya ba mu ɗaukaka? Manzon Allah ya ce kar ka manta, ni fa manzon Allah ne, Allah ya aiko ni, ba kuma zan saba ma Allah ba, don haka duk hukuncin da na yi yana tare da yardan Allah. To wannan shi kwantar da hankalin Sayyidina Umar. To amma ana tafiya din kuma da ya taho yana yawa Annabi wata tambaya, manzon Allah sai ya shiru, bai ba shi amsa ba. Ya sake tambaya, shiru, ya sake tambaya, sai na Umar sai hankalin sai ya tashi. Ki kadda waɗannan tambayoyi da ne manzon Allah kuma sun tabbatar da ni munafiki ne. Wannan dalilin yasa Annabi ya ce a kira Sayyiduna Umar. Lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, mutum na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi ne Sayyidina Umar. Da ya zo ya gaya masa, an saukar min da sura a daren yau, ina murna, ina farin ciki da wannan sura. To riwaya ta Anas bin Malik tana cewa laqad unzilat alayya ayatun hiya ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an, wata aya ta sauko wanda na fi son ta akan duniya gaba ɗaya. Hadisi yana Sahih da Jami', hadisi na 5120. Ana muke da tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kira Sayyidina Umar, da Sayyiduna Umar ya zo, Manzon Allah sai ya ce mar, Allah ya saukar da suran da na fi son ta akan duniya gaba ɗaya. Kaga ya nuna annabi yana farin ciki. Me yasa manzon Allah farin ciki? Me dalili? Wannan amsan zaka gani a littafin Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi, wancan riwaya ta hadisin Sayyidina Umar wanda al-Imam Tirmidhi ya kawo, yana mujallal na 9 shafin 105. Me yasa annabi yake farin ciki? Saboda Allah ya saukar da suratul Fath, lima fiha min al-bishara, saboda suratul Fath tana ɗauke da bisharori, wato bisharori waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma annabi Muhammad zuwa ga sahabbai, zuwa ga musulmai gaba ɗayansu. Albishir daban-daban, akwai bishara na Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa wannan sura take da falala. Wannan sura, suratul Fath, tana da falala mai ɗimbin yawa. In ka dubi littafin Ashifa na Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, yana juzi na farko shafin 144, ya ce wannan suran tabammanat hadhihi al-ayat min fadlihi. Inda zaka dubi suratul Fath tun daga farko har zuwa ƙarshe, zaka ga ta ƙunshi bayanin falalar manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa sana'i alai, yabo ga annabi Muhammad, karimi manzilatihi, darajar da annabi yake da ita inda Allah, a wurin Allah, ni'matihi ladaihi, ni'imomin da Allah ya yi alkawari zai ba wa manzon Allah. Sai Alqadi Iyad ya ce inda za ka ƙirga ni'imar da take cikin wannan sura, albishir da Allah ya yi ma annabi a wannan sura, falala daban-daban da Allah ya ƙirga, Alqadi Iyad ya ce ma yaksurul wasfu anil intihai ilayhi, baka isa ka ƙirga su gaba ɗaya ba. Ka ƙirga ni'imar Allah da Allah ya yi bayani game da annabi Muhammad a wannan sura, domin wasu ni'imomin Allah ya bayyana su a dunkule ne. Shi yasa wato yake nuna cewa a Qur'ani gaba ɗaya babu wata surar da ta bayyana darajar manzon Allah wallahi fiye da wannan sura. Kuma babu shakka zaka gani, don Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙirga su a fili yake, kamar yadda ya faɗa. Falala ta farko, inna fatahna laka fathan mubina, lallai mun sanar da kai. Wannan kalma ta alfathu, wannan kalma ta alfathu tana ɗaukan ma'anar ilimi, sanarwa, tana ɗaukan ma'anar sanarwa. Me yasa malamai suke faɗin haka? Saboda in ka dubi a suratul An'am aya ta 59, Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi. Me ake nufi da mafatihul ghaibi? Kaga ana nufin ilmul ghaibi. So ashe kalma ta alfathu tana ɗaukan ma'anar al'ilmu. To idan Allah ya ce inna fatahna laka, wato inna a'lamnaka, mun sanar da kai ya kai Muhammad, ilman mubinan, ilimin mabayyani, ba wai a ɓoye ba. Mun sanar da kai sanarwa na bayyane, fi ma anzalnahu alayka min alquran, saboda ayoyin da muka saukar maka na alqur'ani. Don haka da irin umarni da muka maka na addini, wato ya zama Allah ya yi bayani, bayanin karara. Don haka yasa malamai suke cewa abin da alqur'ani ya mana ishara da shi, yu'abbaru anil ilmi bil fath, ana kiran ilimi da al fath. Inna fatahna laka fathan, inna a'lamnaka ilman, mun sanar da kai wani ilimi, kuma wannan sanarwar ilimin a bayyane yake, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka ce mubina. Wannan fasara guda kenan. Na biyu fa, idan aka ce fatahna, yana nufin qadaina, mun hukunta maka, saboda al-fathu yana zuwa da ma'anan al-qada'u. Inna qadayna laka, mun maka wani hukunci, qada'an bayyinan, hukuncin a bayyane yake. Fi ma fatahna alayka min al-biladi, wannan nasara ta yaƙi da ka samu shine ya karkare duk wani hukunci da muka maka na alkhairi gaba ɗaya a rayuwar duniya zuwa kuma lahira. So kaga wannan sura kaga ta ɗauki albishir ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka wannan albishir ne guda. Shi yasa malamai suke cewa suran tana da bisharori da yawa, amma dai da farko Allah ya tabbatar da bisharar da aka yi wa manzon Allah, hukuncin da Allah ya yi ma annabi Muhammad, abin da Allah ya sanar da annabi, duniya ba a yi mutum kamar sa ba, don ya bayyana Ni'imar da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ɓoye ta ba. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce fathan mubina. Wannan hukunci da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sanarwa da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya dalilin sa? To daga nan fassara yake har zuwa ƙarshen sura. Mun a dunkule, wato wannan ayan ta farko kamar summary na abin da suran ta kunsa ne gaba ɗayan shi. Wato Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina, ya kai Muhammadu, mun maka hukunci, hukunci na alkhairi mabayyani. Kaga a dunkule kenan. To sai Allah ya fara warware su. Wannan hukunci da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni'imar da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, falalar da Allah ya ma Annabi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Kaga wannan an fara ƙirga ni'imar kenan. Allah zai gafarta maka laifukan da suka gabace ka, wa ma ta'akhkhara, da kuma zunubai waɗanda sun jinkirta. Kaga kenan Allah ya alkawari laifin gaba da laifin baya ya yafe su ga manzon Allah. To wannan ya tabbatar mana me babban falalar Allah ga manzon Allah, domin idan akwai wata kyauta da Allah ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu kyautar da ta kai alkawarin da Allah ya cewa ya gafarta masa. Wannan alkawari na Allah yana gaba da duk wata ni'ima. Shi yasa aka fara ambatonta liyaghfira laka Allah, domin idan aka ce dan adam wace ni'ima ta fi girma a gurinsa, ba shakka babu ni'imar da ta wuce gafaran Allah. Domin idan Allah ya gafarta maka, ta duk sauran ni'imomi suna biyo baya. Idan Allah bai gafarta maka ba, duk wata ni'imar da ya baka banza ce, saboda ƙarshen ta azabar Allah za ta same ka. Shi yasa aka fara gabatar da ni'ima ta farko. Mecece ni'ima ta farko? Gafaran Allah ga Annabi Muhammad. Allah ya gafarta maka, wannan ita ce ni'ima na farko. Za mu gane ni'imar ita ce mafi girma ta hadisin shafa'a. Akwai hadisin ceto wanda ya labari game da yadda ceto zai kasance a ranar tashin kiyama. Na'am, sahabbai da dama sun rawaito wannan hadisi, kamar su Abu Huraira. To amma akwai hadisin Anas bin Malik, misali hadisin Anas bin Malik wanda ya bayyana mana wannan falala. Don me yasa Allah ya fara gabatar da wannan? Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyamah, Allah zai tattara mutane a fili guda a ranar tashin kiyama. Allah ka sauke mana. Manzon Allah ya ce fa yahtammuna lizalika, mutane za su shiga damuwa saboda wannan haɗuwar da za a yi, a haɗa mutane a fili guda tsawon shekara 40,000 ba a yi hisabin ba, ana tsaye kuro. Kasan babu shakka za a shiga damuwa. Shi yasa manzon Allah ya ce fa yahtammuna lizalika, mutane za su samu damuwa game da wannan tsayuwa. Fa yaquluna, sai Allah ya yi ilhama, sai ya sa tunani ga hankulan wasu manyan mutane a filin hisabi. Waɗannan mutanen za su yi tunani, lawis tashfa'ana ala rabbina hatta yurihana min makanina haza. Me zai hana mu nemi alfarma? Mun sani ba shakka Allah abin tsoro ne, kuma Allah ya hukunci yana fushi da mu. Amma duk da haka akwai bayi waɗanda Allah ya fi son su. Ai a cikin mu ɗin akwai wasu mutanen da ba mamaki idan suka yi magana Allah zai saurare su. Kaga wannan tunanin zai shigo cikin hankalin wasu mutane. Annabi bai gaya mana ga su waye ba, amma Allah zai sanya ilhama. Wannan ilhama ce. Saboda haka idan tunanin ya shigo hankulan mutane, fa ya'tuna Adam, ce to abin da za a yi, mu je ga Annabi Adam. Saboda haka sai su zo ga Annabi Adam. Idan sun zo ga Annabi Adam, za su ce anta Adamu Abul khalqi, kai ne fa Adam, kai ne baban mutane gaba ɗayansu, saboda duk wani ɗan adam kai ne asalinsa, kuma kana da wasu falala wanda Alƙur'ani ya gaya mana. Daga cikin falalar, khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin kai da mu. Ai dama ana neman wanda zai iya magana da Allah ne. To ai ba kowa ba ne sai wanda yake da wata kima ta musamman. To sai suka gane ai babu wanda ke da wannan kimar kamar Annabi Adam, saboda duk wani dan adam an halicce shi da maniyi, amma Annabi Adam da ƙasa aka yi shi. Kaga yana da wata halitta ta daban. Sannan kuma waye halittan? Allah.
Kuma Allah da ya tashi halittar Annabi Adam ba da kudura yayi ba, da hannunsa yayi. Ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Khalaqaka Allahu biyadihi. Wannan babu dan adam da ya taba samun haka. Bayan haka, nafakha fika min ruhihi. Duk wani dan adam Allah yana turo mala'ika ya busa masa rai, banda Annabi Adam. Allah ya busa mai rai da kansa. Wa amara mala'ikata fasajadu laka. Na uku, Allah ya ce mala'iku su yi sujuda gare ka. Ba mu taba jin labarin dan adam da ya samu wannan alfarman ba, ba mu taba ji ba. Saboda haka kana da wasu qualities waɗanda muke ganin za ka iya cetonmu wajen Allah. Tsayuwar ta yi yawa, shekara 40,000 muna tsaye a wuri guda. Ishfa'lana inda rabbika, ya kai Adam, kai mana ceto wajen Allah. Hatta yurihana min makanina haza, muna son Allah ya hutar da mu, tsayuwar ta isa. Dan manzon Allah yana cewa har kafiri yakan ce, kai, in ma wuta ne makoma na, ni ya kamata a kai ni wuta, saboda bala'in tsayuwar da yake shi bai san wutan wutan azabanta ya fi tsayuwar ba. To masu imani suka yi tunani, inda aka nemi alfarma, ba mamaki Allah zai mu bayi hisabi, zai rage dadewar da aka samu tsakanin haɗuwar mutane da kuma hisabi. Fa yaqulu, to Annabi Adam zai ce, lastu hunakum, ta ai ba ni ne wanda ya cancanci hakan ba. Idan aka ce lastu hunakum, yana nufin lastu ahlan lizalika, ba ni da cancantar in yi wannan aikin a yau. Dalili, ina da dalili. Mutumin da ke da laifi ya ce yana neman alfarma? Kai da kake da laifi baka ma sani ba tukuna za a hore ka ko ba za a hore ka ba. Ka yi laifi baka san makomarka ba, sannan ka zo kana cewa muna roƙo. Roƙon me? Annabi Adam ya ce, sai Annabi Muhammad ya ce, fa yadhkuru khati'atahu, sai Annabi Adam ya bayyana laifinsa, allati asaba, wanda yayi. Annabi Adam zai ga mutane, ga laifin da na yi. Mai laifi baya neman alfarma. Saboda haka fa yastahi rabbahu minha, ina jin kunyar Allah, ni ina da laifi in je ina neman alfarma gurinsa, ina jin kunya. Allah ka ba mu hali irin na manzanni. Walakin itu Nuhan, amma ina ganin ku je ga Annabi Nuhu, saboda yana kusa da Annabi Adam. Kaga kenan in ma ta wajen quality ne, to ai ba mamaki bambanci sa da Annabi Adam babu yawa. Idan Annabi Adam shine Abul awwali, kai Annabi Nuhu shine Abul sani, shine uban yan Adam na biyu. Domin zamanin Annabi Nuhu an hallaka duniyar gaba ɗayanta, duk wani mutum da ke doron ƙasa ya mutu, sai dai Annabi Nuhu da zuriyarsa. Kaga Annabi Nuhu da zuriyarsa su ne suka yi ta hayayyafa, daga nan aka same mu zuwa yau. Idan ana cewa Annabi Adam uba ne, to Annabi Nuhu ma uba ne. Don haka yasa ya ba da shawara gare shi, sai ce kun bayan haka, awwalu rasulin ba'asahu Allah, Annabi Nuhu din shine manzo na farko da Allah ya aike shi. Kuma gaskiya ne, Annabi Nuhu shine manzo na farko, Annabi Adam ba manzo ba ne. Shi da kansa Annabi Adam ya faɗi wannan, awwalu rasulin itu Nuhan, awwal rasulin arsala ba'asahu Allah. Fa ya'tuna Nuhan, saboda haka mutane za su garzaya ai ta neman Annabi Nuhu, sai an same shi. Fa yaqulu, za su ce ga abin da ya kawo mu. Annabi Nuhu zai amsa? Sai manzon Allah ya ce, zai ce musu, lastu hunakum, ai ba ni ne mai wannan aikin ba. Kaga dai abin irin abin da babansa ya faɗa, Annabi Adam alaihi salam. Fa yadhkuru khati'atahu, zai bayyana laifinsa shi ma, allati asaba, yana da laifi a wurin Allah. Fa yastahyi rabbahu minha, don haka yana jin kunyar Allah game da wannan laifi, bare har ya nemi wata alfarma. Shi ma Annabi Nuhu zai ce, walakin itu Ibrahim, abin da nake gani ku je ku samu Annabi Ibrahim, ku samu Annabi Ibrahim, saboda babu wani mutum ko mai daraja da yake bayan su in ba Annabi Ibrahim ba. Dalili kuwa, idan Annabi Adam Abul awwali ne, Annabi Nuhu Abul sani, to shi kuma Annabi Ibrahim Abul anbiya'i, uban annabawa. Idan Annabi Nuhu uban duniya na biyu, to Annabi Ibrahim shi kuma uban annabawa. Duniya ai gayya ce, amma Annabi Ibrahim ya haifi annabawan da suka kira mutane. To kaga in ma ana neman wani babban mutum, ba shakka ba kamar sa. Sai suka ce, shi Annabi Nuhu ya ce kuma bayan haka ma, ittakhazahu Allahu khalilan, Allah ya riƙe shi mai cikakken soyayya, Dan yana daga cikin fassaran al-khalil, al-khulla. Idan aka ce al-khalil, al-muhibbul kamilul mahabba, mutumin da ya zama ya samu soyayyar Allah kuma cikakkiyar soyayya, ya nuna ma Allah cikakkiyar soyayya. Wannan shi ake kiran Annabi Ibrahim khalil, ake kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam khalil. To don haka Annabi Ibrahim ya cancanta a zo a nemi ceto wurinsa. Fa ya tuna Ibrahim, za su zo ga Annabi Ibrahim, fa yaqulu, sai Annabi Ibrahim ya ce lastu hunakum. Kaji shi ma amsa dai irin ta Annabi Adam da Annabi Nuhu, lastu hunakum, ba aiki na ba ne, wato lastu ahlan li zalika, ban cancanta in yi muku abin da kuke nema ba. Wa yadhkuru khati'atahu, shi ma Annabi Ibrahim zai bayyana kuskurensa. Duk annabawa nan suna da laifuka, laifukan kuma kurakurai, ba ganganci ba ne kamar inda mun muke yi. Annabawa ba sa saba ma Allah da gangan, ba zai yi ba. Kurakurai aka samu, amma kaga a dalilin kuskure suna jin nauyin ma su riƙi alfarma wurin Allah dan sun taɓa kuskure, ba ganganci ba. Saboda haka idan Annabi Ibrahim aka nemi ya yi ceto, zai ji kunyar Allah minha, zai ce walakin itu Musa, shawara ta ku je ga Annabi Musa. Dalili kuwa, Annabi Musa da kuke gani, ko da ke zuriyarsa ne, zuriyan Annabi Ibrahim ne, amma yana da wata alfarmar da duniya babu wanda ya same ta, duk duniya daga farko har ƙarshe. Alfarmar ita ce falalar da ya samu, allazi kallamahu Allah wa a'tahu Taurata. Allah ya yi magana da Annabi Musa a doron ƙasa, duk duniya tun daga farko har ƙarshe ba taɓa samun haka ba. Ba a taɓa samun ɗan adam da Allah ya yi magana da shi a nan duniyar ba sai Annabi Musa. Na'am, Allah ya magana da annabawa, amma za ka samu ba nan ba ne, a sama ne. Amma shi Annabi Musa daga nan ƙasa ya yi magana da Allah. Bisa kaga Annabi Ibrahim ai yana da hange mai girma. Wanda ya yi magana da Allah, Allah ba zai magana da mutumin banza ba. Duk wanda ya magana da Allah to ba shakka mutumin ƙwarai ne. Bayan hakan ma ya ba shi attaura, attauran ma Allah ya rubuta da hannunsa. Kar mu manta Alqur'ani Allah ya saukar da shi, kuma darajar Alqur'ani ya fi na attaura, amma attaura Allah ya rubuta da hannunsa, Alqur'ani ba a rubuta da hannu ba. To wannan ba shakka wata daraja ce ga Annabi Musa alaihi salam. Fa ya'tuna Musa, manzon Allah ya ce mutane za su garzaya wajen Annabi Musa. Ana zuwa za a ce to ga wanda ya turo mu, kuma hujjojin nasa mun gamsu da su. Fa yaqulu, Annabi Musa zai ce lastu hunakum, ai wannan ba aiki na ba ne. Kaga shi ma dai wannan amsar ya bayar. Wa yadhkuru khati'atahu allati asaba, manzon Allah ya ce zai faɗi nashi laifin. Fa yastahyi rabbahu minha, Annabi Musa zai ji kunyar Allah ya ce Allah ka yi mana kaza. Walakin Annabi Musa zai ce to sai dai ito Isa ruhallahi wa kalimatahu, ku je ga wani mutum wanda bayi da shaidar ya taɓa laifi. Wani mutum bayi da shaidar ya taɓa yi ma Allah laifi. Baya ga haka, wato shine Annabi Isa, baya ga cewar yana da shaidar bai taɓa laifi ba, sannan kuma ruhun Allah ne, kalmar Allah ne, wanda babu wani wanda ya samu waɗannan shaidu kamar Annabi Isa alaihi salam baya ga Annabi Adam alaihi salam. Saboda haka za a taho ga Annabi Isa, ba shakka waɗannan dalilai kuma sun nuna ya cancanta a nemi cetonsa. Idan an zo ga Annabi Isa, Annabi Isa alaihi salam zai ce lastu hunakum, ai wannan ba aiki na ba ne, wannan ba aiki na ba ne. Ai zaka shine al-Imam Nawawi yake cewa wai me yasa ansar waɗannan annabawan ta zo iri ɗaya? Kaga abin da yasa kowannen su yake faɗan haka, na ɗaya tawabu'an, saboda nuna kaskantar da kai. Kowanne yana cewa wane ya fi ni. To haka ake son musulmin ƙwarai, ka daina tunanin na fi kowa, ka riƙa tunanin kowa ya fi ka. Na'am, ko da kana da ganin wani abu na zahiri da Allah ya baka, wannan ibtila'i ne, amma darajar sanin darajar mutum a wurin Allah babu wanda ya san sai Allah. Ana amfani da dalilai na zahiri, kuma waɗannan annabawa kowanne sai yake gwada cewar wancan ya fi shi. Allah ka samu iya koyi da su. Wa ikbaran lima yas'alunahu, na biyu, me suke nema? Idan an zo ga Annabi Adam ana neman yayi ceto, idan an zo ga Annabi Nuhu ana neman yayi ceto, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, duk suna neman ceto. To so riga sun san wannan abin da ake nema ba buƙatar ɗan adam da ta kai shi girma. Ba a taɓa buƙata ta ɗan adam da ta kai wannan ba. Ka san yanzu muna da buƙatu a wurin Allah, Amma buƙatun duniya da lahira gaba ɗaya, ba buƙatar da ta kai na ceto girma, babu ita. Saboda haka in ma kana addu'a, Allah ba ni kaza, Allah ka bani kaza, wallahi ba abin da zaka roƙa mai girma kamar ceto na filin hisabi. Wannan ita ce ni'ima mafi girma, ni'ima mafi girma, Allah ya cece ka, ka samu shiga aljanna. Allah ka samu iya tsira. To kowanne ya taho da an ce, ya Adam, ga bukatunmu, in ya saura, in ya ji bukatun sai ce, wai wannan ai ba aiki na ba ne, ba aiki na ba ne. Saboda ashe kenan kowa da iyakansa, kowa yana da iyakansa. Shine al-Imam Nawawi yake faɗa a Sharh Sahih Muslim, yana juz'i na 3 shafin 419, ya ce yahtamilu annahum alimu, amsar da duk suke bayarwa kowa yana ba da amsa iri ɗaya. Me yake nuna maka? Dukkan su sun san mai aikin mutum ɗaya ne, shine Annabi Muhammad. Amma ba kai tsaye suke cewa ku je ga Muhammadu ba, ba sa gaya wa mutane ku je ga Muhammadu. Me yasa? Sai Imam Nawawi ya ce saboda annabawan suna son mutanen nan su gane kuransu. Wato ba su sani ba, Annabi Adam ya san babu mai wannan ceton sai Annabi Muhammad. Annabi Nuhu ya sani, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, duk sun sani, amma ba su faɗa ba. Saboda me? Saboda suna son duniya ta gane darajar manzon Allah. Ashe wato an tashi ne a filin hisabi, mutane sun zo wajen Annabi Adam, sai Annabi Adam ya ce, oh, ashe har a gama rayuwar duniya a zo nan ba kuma san wa ya fi girma ba, har ma kuna tsammanin ni ne? To ba zan ma nuna ku gare shi da wuri ba, ku je ga Nuhu. Saboda haka sai a je wajen Annabi Nuhu, daga Annabi Nuhu Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim Annabi Musa. Wato duka annabawan sun san amsa ɗaya. Shi yasa zaka ji a ce kowannen su yana cewa lastu hunakum, ai ba aiki na ba ne. Amsa ɗaya. Saboda me? Sun san waye mai damar yayi ceto a ranar tashin kiyama, dukkan su sun sani. Shi yasa da aka zo ga Annabi Isa alaihi salam, to an mana ishara zuwa gare ka, baka da wani laifi gaba ɗaya kaza. Ya ce a wannan duk harsashe ne, barin ba ku ishara wanda za ku je gare shi. Itu Muhammadan, ku je ga Annabi Muhammad. Kun san dalilin da yasa nace ku je ga Annabi Muhammad? Ai da ake cewa ni ba ni da laifi babu hujjata, amma Annabi Muhammad Alqur'ani ya faɗa abdan gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Annabi Muhammad Alqur'ani ya faɗa ƙarara Allah ya yafe mar gabansa da bayansa. To idan ana maganar mutumin da bai da laifi zahiri mai hujja shine manzon Allah. Ku ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake sanar da mutane, yake daɗa tunatar da mutane a filin hisabi darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Nawawi ya ce wa fihi taqdimu zawil asnani. Kuma ba wai haka kawai ne wannan hadisin, ba wai haka kawai annabawan nan suke ishara ga juna ba. Da yake karantar da mu wannan, yana karantar da mu duk abin da za mu yi, ko da akwai masu ilimi, mu fara gabatar da shekaru, mu riƙa la'akari da shekaru. Kaga ai filin hisabi akwai manzon Allah, akwai Annabi Isa, a ulul azmi. Amma da aka tashi masu hankalin nan da suka tashi neman wanda za a yi ceto, Annabi Adam suka nema. Saboda me? Babu wanda ya fi yawan shekaru kamar Annabi Adam. Me yake karantar da mu? Ashe ya kamata mu gabatar da manyan mutane a koda yaushe. Yana da kyau mu riƙa gabatar da manyan mutane, wal aba alal abna'i fil umuri allati laha balun. Idan dai al'amari ya zama ana buƙatar yawan shekarun, to kaga sai a gabatar da tsofi kafin yara. Yana da muhimmanci musamman sha'ani na ceto a ranar tashin kiyama, saboda haka yasa suka yi haka. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce wal hikmatu fi anna Allah ta'ala alhamahum su'ala Adam wa man ba'dahu. Abinda yasa Allah ya yi ilhama mutane su je su tambayi Annabi Adam, wa lam yulhamu su'ala nabiyyina Muhammadin, ba a yi wa mutane ilhama kai tsaye su wuce ga manzon Allah ba. Me dalili? Al-Imam an-Nawawi ya ce hiya izharu fadilati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda bayyana falalar annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalili kenan. Manzon Allah ya ce fa ya atuni, sannan sai mutane su zo gare ni. Suna zuwa sai in ce dama aiki na ne, babu shakka, domin idan manzon Allah bai karɓa ba, babu sauran bai yi. Manzon Allah ya ce fa ya atuni fa azhabu, mutane na zuwa gare ni, an gaya mana kai kaɗai za ka iya mana ceto, a zo a mana hisabi. Manzon Allah sai ya garzaya sai ya wuce wurin Allah.
Fa idza ra'aytu rabbi, idan na ga Allah, kharartu lahu sajidan, sai in faɗi in masa sujuda. Fa ahmadu rabbi, in yi ta yabon Allah, bi mahamida, kalmomin yabon ma, yaftahuha alayya, a ranan ne Allah zai buɗa mun, Allah zai sanar da ni. Sai a ranan, sai annabi ya tafi, sai ya yi sujuda, sannan Allah zai karantar da shi wani ilimi na kalmomin zikirin da duniya ba a taɓa sanin shi ba. Wallahi wannan yasa malamai suke cewa don haka bautar Allah ba ta da iyaka. Kar ka ɗauka ka iya kore bautar Allah. Akwai bautar Allah wanda shi kansa manzon Allah bai sani ba, kuma Allah bai san saukar da shi a duniya ba. Wasu kalmomi ne na zikiri, babu mamaki kalmomi ne wanda sun ƙunshi sunayensa, sunayen da bai taɓa sanar da ɗan adam ba, domin akwai sunan da ɗan adam bai taɓa sani ba, akwai sunan da duk wata halittar Allah ma ba taɓa sani ba. Shi yasa manzon Allah idan ya sujuda ya ce fa la ahsinuha al'ana, Allah zai sanar da ni, amma a yanzu a duniya da nake baku labari, a yanzu ban iya ba. Shi da kansa manzon Allah ya faɗa ya ce ni ban san wannan addu'ar ba a yanzu, sai mun tashi a lahira. To idan annabi ya ce idan dai sujuda, kaga ya gwada a filin hisabi ana sujuda. Idan manzon Allah ya sujuda, fa yad'uni ma sha Allah. Kar ka ɗauka da yayi sujuda za a ce Muhammadu daga kanka. A'a, dama aikin manzon Allah kenan, bautar Allah. Shi yasa ya samu wannan shaida ta Allah, annabi Muhammad bawan Allah ne. Don haka bautar Allah din wata ni'ima ce mai girma gare shi. Idan annabi ya sujuda sai Allah ya ƙyale shi, babu wanda ya san dadewar, haka manzon Allah ya faɗa. Shin awa ɗaya ne, awa biyu ne, shekara ɗaya, shekara biyu, babu wanda ya sani sai Allah. Ya da'uni ma sha Allah, zai banni ina sujudan nan, ina wannan bautar, ina wannan zikir. Kaga annabi ya bauta ma Allah bautar da wani bai taba masa ba. Allah ya samu gani. Fa yuqalu, can sai a ce ya Muhammadu irfa ra'saka, dago kanka. Idan ka daga kanka, qul tusma, faɗi abin da zaka faɗa za a ji ka. Sal tu'tahu, ka roƙa za a baka abin da ka nema. Ishfa'atu shaffa, ka yi ceton za a baka damar ceton. Sai an faɗi wannan, fa Arfa ra'asi, sannan zan daga kaina. Ina daga kan ma ba roƙon zan yi ba. Fa ahmadu rabbi, in ci gaba da yabon Allah, bi tahmidin, kalmomin yabon, waɗannan kalmomin yabo da zan yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yu'allimuni ya rabbi, a wannan gabar kuma Allah zai sanar da shi. Idan annabi ya dago kansa ba addu'an zai yi ba, sai Allah ya sanar da shi wasu kalmomi. Manzon Allah ya yi amfani da waɗannan kalmomi ta yabon Allah, sai ya yi yabon, thumma ashfa'u, sannan sai in yi ceto. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu qaulillahi ta'ala lima khalaqtu bi yadai, hadisin 7410. Yana Sahih Muslim, babu adna ahli jannati manzila, hadisin 193. Wannan kaga ya tabbatar mana da me? Ya tabbatar mana da kyautar Allah mafi girma ga Annabi Muhammad ita ce gafaran Allah. Shi yasa aka fara bayaninta a farkon suratul Fath: liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta maka laifinka wanda ya gabata da laifinka wanda ya jinkirta. To daga lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, domin akwai hadisin Abu Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumi, Allah ya kara masa yarda, shi ma sahabi ne. Shi yana ba da labari lamma nazalat hadhihi sura, lokacin da Allah ya saukar da wannan sura ga annabi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Daga ranan manzon Allah ya koma tsayuwar sallan dare, qama hattan tafakhat qadamahu. In ya tsaya sallah cikin dare kafafun sai sun kumbura saboda tsabar tsayuwar sallah. Aka zo aka ce ya Rasulullah, taf'alu haza, kana haka, wa kad gufira laka ma taqaddama min dhanbika, kai da aka gafarta maka ai sai kai bacci. To shi kaga su annabawa hankalinsu ba irin namu ba ne. Idan an gafarta maka ba bacci za ka yi ba, ai godiyar ita ma ibada ce, aiki ya same ka. Shi yasa manzon Allah ya ce fa fahala akunu abdan shakura. Yanzu idan an ce an gafarta min, an min ni'imar da wani dan adam bai same ta ba, sai in kama bacci? Ai kuma ya kamata ne in kama godiya ga Allah, mar godiyan da wani dan adam bai taba masa irin shi ba. Kuma gaskiya ne, idan mutum kamar ma Bahaushe yana cewa wanda ya maka kankara kamar na itace ko? To Allah ya gafarta maka zunubin da babu kyautar da babu ni'imar da ta kaita. Kai kuma fa sai ka yi mar godiyan da babu godiyan da ta kaita. In dai ga ɗan adam, ba wai gare shi ba, shi Allah yana da bayi waɗanda suke bauta shi, shi kaɗai sanin ya san waɗanda suka fi bauta masa. Amma kai a tunaninka, tunda Allah ya maka ni'imar da bai ma wani ba, sai ka yi masa godiyar da wasu su yi irin ta ba. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama bautar Allah ka'in da na'i, saboda me? Allah ya masa ni'imar da ta fi ta kowa. Wannan na farko kenan. Sai mu je ni'ima ta uku. Me Allah ya ce? Ya ce wa yutimmu ni'imatahu alayka. Allah ya cika ni'imar sa gare ka. An cika ni'ima gare ka. Kaga wannan magana babu shakka akwai albishir. Shi yasa malamai suke cewa lima fiha min albishara. Ita wannan sura tana ɗauke da bishara. Idan aka ce ma annabi an cika ni'ima gare ka, me ake gaya wa manzon Allah? Duk duniya babu ɗan adam da ya samu ni'ima irin ka, saboda duk ni'imar da Allah zai ba mu wani ya baka. Shine shi ma'anan an cika ni'ima gare ka. Kaga wannan ba shakka ba ƙaramin falala bace, ita ce take bayan gafara. Bayan ka samu gafaran Allah sai kuma ka samu ni'ima. Domin idan ka samu gafaran Allah, to meye makomar da zaka samu a wajen Allah? Sai aka ce Allah ya cika maka ni'ima. Kaga wannan ya gwada cewa aljannar kama ta fi ta kowa. Yaya rayuwarka ta duniya za ta zama? Wannan ita ce ni'ima ta huɗu, wa yahdiyaka siratan mustaqima. Don matsalar shine zaka samu mutum yayi ƙoƙari yayi addini a yau, amma kafin ya mutu ya bata abinsa. Allah ka tsare mu. Ka samu mutum yayi abun ƙwarai, yayi wasu ayyuka na kirki, ana yaba mar, amma kafin ya mutu ya bata aikinsa. Shi yasa ake cewa ba farkon ba, ƙarshen. To Allah sai ya ma annabi wannan kyautar. Kasan ita ma kyauta ce mai girma. Ya hadiyaka siratan mustaqima. Allah ya shirya da kai tafarki, tafarkin madaidaici. Don haka annabi ya samu alwashi zai gama da duniya lafiya. Domin in ba don wannan alwashin ba, wancan gafarar ta gabata da ma'ana. An gafarta maka, amma nan gaba kuma za ka yi wani abin da za ka ɓata ran Allah Tabaraka wa ta'ala. To a banda manzon Allah. Manzon Allah ya samu alkawarin gafaran Allah, ya samu alkawarin cikakken ni'imar Allah, ya samu alkawari Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare margabansa, kuma tafarkin da manzon Allah yake kai, Allah ya tabbatar babu tafarkin da ya fi shi ni'ima. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana falala ta biyar, ne ya ce?
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Kaga wannan ma nasara ce, domin idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu waɗancan kyaututtuka, amma duniyar zai sha wahala, to kaga ni'imar dai da saura ko? Sai Allah ya ce to kuma ya maka alƙawarin nasara daga yanzu. Na'am, dama can annabi na da alƙawarin nasaran Allah, amma bai same shi a rubuce ba sai yanzu. Nasara wanda babu jarabawa, nasaran da bayanta ba a taɓa yin nadama, nasaran da bayanta ba a samun kaskanci. Malamai suna cewa la yatba'uhu zullun, Allah zai baka nasarar da gaba ba za a samu kaskanci ba. Ai ka lura an yaƙin Badar, daga baya aka yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu sai nuna kamar kafirai sun fi nasara. Kaga kenan nasarar da aka samu ta yaƙin Badar ba azizan bace. Ana nan aka zo aka yaƙin Uhudu, aka yaƙin Alkhandak, haka ake ta yaƙi yaƙi. To sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu Allah zai baka nasara daga yau. Nasarar da Allah zai baka azizan, me ma'anan azizan? Galiban mani'a. Nasara ce mai rinjaye, nasara ce mai ƙarfi. Duk nasarar da za ka yi a yaƙi daga yau, wannan nasara ba za a taɓa ganin ƙarshen ta ba tashin kiyama. Kuma wallahi ka lura da abin da ya faru da manzon Allah bayan sulhu na Hudaybiyya, duk fa inda manzon Allah ya tsaya nasaran Allah ce, saboda wannan alkawari na Allah. Kaga wannan ba shakka babban albishir ne ga manzon Allah. Allah zai bashi nasara. Kaga annabi ya sani yana da nutsuwa. Duk yaƙin da ya tinkara, manzon Allah baya kokonto wannan nasara namu ne, saboda wannan magana ta Allah subhanahu wataala, yansuraka Allahu nasran aziza. Sai kuma ya gaya mana falala ta shida, me ya ce?
هو الذي السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
To sai Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata, Allah fa shine ya saukar da nutsuwa. Ta wannan wata falala ce. Ita wannan falalar ko kai tsaye ita ma ta shafi manzon Allah. Saboda na aka ce an yi kyauta ga mabiyanka, ai kyautar gare ka ne. Amma waɗancan na farko kyaututtuka ne, bisharori ne, falala ne wanda Allah ya ware su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su kuma sahabbai da suka bar Makka da bacin rai, sai Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Allah shine wanda ya saukar da nutsuwa a cikin zukatan mutane masu imani. Ibn Qayyim Jawziya a littafin Madarij Salikin yayi magana akan nutsuwan nan ba karamar nasara bace. Nutsuwa da Allah ya sauka ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce aslus sakina, wannan yana Madarij Salikin na juz'i na 2 shafin 502. Asali idan aka ce as-sakina da larabci, ma'anarta at-tuma'anina wal waqar, duk ma'ana guda ne. Haka nan ana ce ma as-sukunu, wanda shi ya dace da kalmar Hausa sukuni, ce sukuni wato nutsuwa, shine kwanciyar hankali. Sukuni alladhi yunzilu Allah fi qalbi abdihi, Allah yana saukar da shi ga zuciyar bawa inda ittirabihi min shiddatil makhawif, lokacin da mutum ya shiga tsananin tsoro, to Allah yakan saukar da wannan nutsuwa ga zuciyar mai imani. Fala yanza'iju ba'da zalika, idan Allah ya saukar maka da wannan nutsuwan, ba za ka sake firgita ba lima yaridu alaihi, duk wani bala'in da zai tunkare ka wallahi ba zai girgiza ka ba. Wa yujib lahu ziyadatul iman, kuma ka'ida ce, wato ba kowa Allah yake bashi wannan kyautar ba. Ita wannan nutsuwa da Allah yake saukarwa kai tsaye a zuciya kyauta ce. Kai tsaye Allah yake aiko wannan nutsuwa zuwa ga zuciyar mumini. Gwargwadon nutsuwar da ka samu, gwargwadon imaninka. Saboda ka yawan imani ke sa mutum ya samu nutsuwa. Kuma in ka lura da rayuwar mutane, zaka ga duk mutumin da imaninsa ya zama na ƙasashe, to zaka ga yana da gajin haƙuri. Amma idan mutum yana da haƙuri, to ba shakka haƙuri da imani haɗe suke, a ɗaure suke. Shi yasa ya ce ba ma imani kaɗai ba, quwwatul yaqini was sabati, mafi ƙarfin imani yana ga mutumin da Allah ya saukar da nutsuwa ga ransa. Allah ka mana arziki da wannan nutsuwa. Me yasa Allah ya saukar da nutsuwan nan? Yayi wannan kyauta ga sahabban Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim. Na'am, suna da imani, amma Allah yana son su ƙara imani. Ashe imani baya isa mutane. Don da imani zai isa, da za mu ce sahabban Annabi sun samu isasshe. Amma kaji Allah ya ce yana son su ƙara imani akan imani. Allah ka ƙara mana imani. Sai Allah ya ce walillahi junudu samawati wal ardi, sojoji rundunonin sammai da ƙasa na Allah ne. Wato Allah yana da rundunoni mayaka daban-daban. Kar ka ɗauka mayaƙan Allah a doron ƙasa suke kaɗai, ba nan kaɗai ba ne. Mayakan Allah suna ƙasa, suna sama, suna nan a ƙasa, ko mayaƙan Allah suna sama. Sannan kar ka ɗauka wai mutane ne kawai. Junudullah ba mutane kaɗai ba ne. Allah yana amfani da ƙudan zuma ya yaƙi ɗan adam. Allah yana amfani da kwaɗi, wanda in ka dubi tarihin Fir'auna, rundunonin da Allah ya dinga tura wa mutanen Masar, kaga ya gwada cewa rundunonin Allah suna da yawa. Wato wannan kamar wata kyauta ce Allah ya masa sahabban Annabi. Wato Allah yana cewa ni ina da rundunoni a sammai da ƙasa, ku sahabban Annabi Muhammad kuna cikin sojojina. Kaga wannan ai albishin ne mai girma, ka samu shaidar kana cikin rundunonin Allah. Sai Allah ya ce wa kana Allahu aliman, Allah ya kasance masani wanda ya cancanta a saukar masa da wannan nutsuwa a ransa. Hakiman, Allah mai hikima ne, duk abin da ya faru akwai hikima. So kamar wannan ana kwantar da hankalin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ko ga cewa ba a yaƙin nan ba, Annabi ya amince da wannan sulhu, akwai alkhairi a cikin sulhu. Allah yana da hikima duk abin da yayi, sai dai kai ba za ka iya gane hikimar ba. Kuma Allah masani ne, saboda haka duk abin da Allah ya tsara da ilimi babu jahilci. Ibn Hazmi, Allah ya masa rahama, Ibn Hazm ya littafin Al-Fisal fil Milal wan Nihal, yana juz'i na 4 shafin 148. Ibn Hazm ya ce wannan aya ita ce ta yi garkuwa ga sahabban manzon Allah. Idan kana da hankali, wannan aya ta gama garkuwa ga sahabban manzon Allah. Don haka yasa ka ƙyale su kan al'amuransu, Allah ya kara musu yarda. Dalili kuwa ya ce idan ka dubi ayan, huwa alladhi anzala sakina, Allah ya ce da kansa ya saukar da nutsuwa fi qulubil mu'minina, maimakon ya kira sahabbai sai ce a zukatan masu imani. Me Allah yake ba da shaida? Sahabban Annabi Muhammad masu imani. Idan ko Allah ya ba su wannan shaida masu imani, sai daga baya kuma suka lalace, Allah ya san gaba kenan? Kaga ya nuna Allah bai san gaba ba. Wanda ya san gaba ya san baya ya kira sahabban Annabi Muhammad da suna al-mu'minin, masu imani. Saboda haka da Allah ya kira su masu imani, ya ce kuma ya ƙara musu imani tare da imanin da ke tare da su. A ƙarshen magana Allah ya ce Allah fa masani ne. Kaga ce kana Allahu aliman, Allah masani ne. Idan an ce Allah masani ne, idan sahabban manzon Allah ba mutanen ƙwarai ba ne, yaya zai faɗi wannan? Ya zai saukar da nutsuwa gare su, mutanen da idan annabi ya mutu za su ci amanarsa? Allah yana nan tun kafin manzon Allah ya rasu, Allah yana nan bayan rasuwar manzon Allah, Allah yana nan har tashin kiyama. Kamar da sunna Abubakar ya faɗa, shi Allah alhayyu ne alladhi la yamutu, rayayye mai rai ne wanda baya mutuwa. To sai ya zama Allah yake ba da wannan shaida ga sahabban annabi, kuma a ƙarshen magana Allah ya ce wa kana Allahu aliman hakiman. Wanda suka samu wannan shaida ka fito kai batanci gare su, ba shakka mutum yana cikin haɗari. Allah ka tare mana imani. Shi yasa sai ya ce faman akhbarana Allahu azza wa jalla, wanda Allah da kansa ya ba mu labari annahu alima ma fi qulubihim. Allah da kansa ya faɗa mana ya san zukatansu. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. A ƙarshe cewa kana Allahu aliman. Kaga Allah ya san zukatan kenan ko? Ya san zukatansu. Duk da haka radiyallahu anhum, Allah ya ce na yarda da su. Bayan ya ce na yarda da su, wa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nutsuwa ga sahabbai. Fala yahillu li ahadin, sai ce don haka baya halatta ga musulmi at-tawaqqufa fi amrihim, ya ma yi shakka game da darajar da suke da ita a wurin Allah. Babu ma shakka, haramun ne ga musulmi ya yi shakka fihim albatta. Ji al-Imam Ibn Hazm ya ce ko da sau ɗaya ne kai shakka game da darajar sahabban manzon Allah, ba shakka wannan kuskure ne. Kuma kar mu manta, idan Allah ya ce ya saukar da nutsuwa, kaga a nan ne ko? To ai ba wannan yaƙin ba ne kadai. An tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Makka da nufin umra, bai samu shiga yayi umra ba. Labari ya iso cewa mutanen Makka sun riƙe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya kira sahabbai aka yi mubaya'a. To dalilin haka Allah ya saukar da nutsuwa a zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai lokacin da aka tafi yaƙin Al-Khandaq, yaƙin Al-Khandaq kafin wannan tafiyar ta umra. Da aka tafi yaƙin Al-Khandaq, akwai hadisin Al-Bara' bin Azib wanda yake cewa ra'aytu nabiyya, ranar da ake tona lambatu a kewayen Madina, ana tona babban rami saboda kafirai za su kawo farmaki garin Madina. Ya ce wallahi ra'aytu nabiyya, na ga annabi da idanuna, yanqulu min turabil khandaqi, yana ɗiban ƙasan da ake tono da kansa. Manzon Allah yana ɗiba ya je yana zubarwa da kansa annabi yake yi. Kaga ba wai cewa annabi ya samu wuri a inuwa sahabbai suna ta tono, da annabi ake yi, salawatullahi wa salamu alaihi. Saboda haka sai da Allah ya ba da kariya. Dalili kuwa saboda kafirai ne 10,000 sun zo Madina za su yaƙi sahabbai da Annabi Muhammad, wanda kuma gaba ɗaya garin mutum 3,000 ne. 10,000 za su yaƙi mutum 3,000, kaga faɗar ba za ta yi ba. Manzon Allah ya tona rami, wanda ya auku a watan Shawwal shekara ta 5 daga hijirar manzon Allah. Saboda bayan an samu shekara sai manzon Allah ya wannan tafiya ta umra. To sannan kafirai suna zuwa Madina suka tarar da ai an tona babban rami, sai suka zagaye Madina suka yi mata ƙawanya. Ana nan an yi an ɗan tsaya a bakin rami, ga sahabbai ga kafirai, ga rami tsakani. Sai da aka samu sati 3 Allah ya turo guguwa ya tarwatsa kafiran shi kadai, Haka yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai bar ma Allah godiya ba akai, yake cewa hazamal ahzaba wahdahu. Allah ya tarwatsa rundunoni shi kadai. Guguwa kawai Allah ya saukar sai ta kada su, wanda Allah ya saukar da sura musamman suratul ahzabi a dalilin haka. To lokacin da aka zo ana wannan tonon, ana tonon rami, in ka lura lebura idan yana haƙa zaka ga ya ɗauko waƙa yanayi. A to su sahabbai ba waƙa suke ba na shirme, addu'a ce suke. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Sai suna addu'a, fa anzilan sakinatan alaina. Ya Allah, saukar da nutsuwan nan gare mu. Ya Allah, ka saukar mana da wannan nutsuwa. Me muke so? Sabbitil aqdama illa kaina. Allah, ka kafa kafafunmu in mun tsaya gwabzawa da kafiran nan. Allah, ka sa kafafunmu su tabbata ba tare da mun juya mun gudu ba. Wannan yana Sahih Bukhari, babu inda yake fasara aya ta 43 na suratul A'raf, yana Sahihu Muslim, babu gazwatul Ahzab. Kuma akwai hadisin Salamatu bin Amr ibn al-Akwa al-Aslami wanda ya ce lokacin da aka tafi yaƙin Khaibar, nan ma sahabbai sun roki Allah ya saukar da wannan nutsuwa. Ibn al-Qayyim Jawziya da yake magana game da falalar ita wannan nutsuwan, ai kaga ita ce kyautar farko da Allah ya ambata a suratul Fath wanda yayi ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba shakka wannan ita ce kyauta mafi girma. Me yasa? Saboda kaga da aka tafi yaƙin Al-Khandaq sun roki Allah kuma Allah ya saukar musu. A ce mutum 3,000 za su yaki mutum 10,000, wallahi in ba su da nutsuwa wannan yaki ba za a yi ta ba. Rugawa mutum zai iya gudu. In ka dubi suratul Ahzab zaka ga yanda Allah ya tabbatar da nutsuwan sahabban manzon Allah. Lokacin da kafiran suka tunkari garin Madina, sahabbai da sun daga da ce haza ma wa adana Allah wa rasuluhu. Kai, alhamdulillah, ga abin da Allah ya mana alkawari, ga abin da manzon Allah ya mana alkawari, gashi nan ya zo gari. Shi kuma munafiki da ya hangi rundunan, ya haka kura ta tarnike, sai ya ji gudawa ya kama shi. Saboda hankalinsa ya tashi, yana ganin mutuwa ta zo. Nutsuwan nan ita ce kyauta mafi girma da Allah ya yi wa sahabban Annabi Muhammad bayan imani. Saboda idan aka ce Allah ya musu kyautar nutsuwa, zaka ce to ai imani na gaba da nutsuwa, sai Allah ya bayyana muhimmancin nutsuwa. Anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Nutsuwar ke ƙara imani ga mumini. Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan nutsuwa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to bai ƙare ba, da aka tafi yaƙin Hunain, wannan kuma yaƙin ya fi na baya, saboda mayaƙan mutum 30,000 ne kafirai, musulmai fa mutum 12,000. Kafirai mutum 30,000, musulmai mutum 12,000. Shi kuma ya auku a 13 ga watan Shawwal, shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Shekara guda, shekara guda bai ma cika shekara ba da aka samu Fathu Makka, sai aka yi yaƙin Hunain. To ai da aka tafi, idan aka ce maka mutane 12,000 za su yaƙi mutum 30,000, to abin da ya faru wannan yaƙin da aka tafi, an riga an yi Fathu Makka. Da aka yi Fathu Makka, akwai sabbin musulunta waɗanda sun karɓi addini a wannan ranar. To sai Annabi ya haɗa da su, har ma akwai kafirai waɗanda ba su musulunta ba, aka tafi wannan yaƙin. To don haka yaƙin yana tare da mutane daban-daban, ba wai sahabbai zalla ba ne, akwai kafirai, akwai munafikai. Da aka tafi yaƙin nan fa, ai da kafirai suka tunkari mutane, duk inda ka dubi musulmi sai ka ga ya ruga ya gudu. Wanda ya Allah ya ba mu labari a suratul Tauba aya ta 25 zuwa 26, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kaseera. Allah ya ce ya taimake ku a gurare daban-daban. Sai Allah maɗaukaki ya ce wa yawma Hunain, ranar yaƙin Hunain, iz a'jabatkum kasratukum, ranar da yawan ku ta ruɗe ku, yawan ku ta ruɗe ku, kuna ganin muna da yawa yau, mun kai 12,000. Sai Allah ya ce falam tugni ankum shay'a, wannan yawan bai wadatar da ku da komi ba. Wa daqat alaikum al-ardu, ga ƙasa ta matse muku, bima rahubat, duk da fadinta, duk da faɗin duniya, amma kuke ganin guri ya matse, kana neman inda zaka gudu. Summa wallaitum mudbirin, sannan kuka juya kuna ba da baya, gaba ɗaya kun juya kuna ta gudu. Ne Allah ya ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin.
Ka gani ko? Allah ya saukar da nutsuwarsa ga manzon Allah. Allah ya saukar da nutsuwarsa ga masu imani. Kaga kenan ba wai annabi kadai ba. Wa anzala junudan lam tarawha, Allah ya saukar da wasu rundunonin waɗanda ku ba ku gansu ba. Wa azaba alladhina kafaru, sai Allah ya azaba makafirai. Mu ba shakka haka ne, wanda ke nuna maka jagoran masu nutsuwa shine manzon Allah. Annabi bai taba juya baya makafiri ba, bai taba yi ba. A wannan ranan sahabbai ya zama duk sun ruga, wanda ke riƙe da dabban da annabi ke kai baffansa ne da kuma dan baffansa Abu Sufyan bin Harisi, da baffan annabi da kuma dan baffansa. Shi manzon Allah lokacin musulmai sun juya suna gudu, shi kuma ya tunkari kafirai. Da babban annabi da dan babbansa suna jan ita wannan dabbar akan ta dawo, manzon Allah kuma yana kora dabban akan sai ta haɗu da kafiran. Ana haka, ana haka, manzon Allah sai ya sauko ma daga kan ita wannan dabba ya tunkari waɗannan kafirai suna gudu, sai yake ce musu, ai ni ne manzon Allah. Yana cewa ni ne manzon Allah, ba mamaki ma ba su gane ba. Ana Ibnu Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib, saboda mutanen wannan yankin sun san waye Abdul Muttalib, tunda a wannan yanki aka shayar da manzon Allah, Banu Bakar, inda Halimatu Sadiya take, tana cikin waɗannan kabilu. Manzon Allah sai ke cewa ni ne dan Abdul Muttalib, in kuna nema gani nan. Kaga maimakon annabi ya gudu, gaya musu ma yake shine manzon Allah. Me dalili? Allah ya faɗa mana amsa. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Allah ya saukar da nutsuwarsa ga manzon Allah. Wa alal mu'minina, Allah ya saukar da nutsuwa ga masu imani. Magana ta kare. Saboda haka kawai annabi yana cewa a kira sahabbai, ana kwala musu kira, shikenan, wato sai gashi nan sun jiyo ga manzon Allah. To wannan ba shakka misali guda ne wanda Ibn Qayyim Jawziya ya bayar, ya ce was-sakinatu idza nazalat alal qulubi, idan nutsuwa ta sauko ga zukata, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da nutsuwa, wa sakanat ilaiha aljawarihu, idan gaɓuɓɓa sun nutsu da wannan nutsuwa, wa khashat wa iktasabat alwaqaran, daga lokacin zaka ga duk wata fargaba, duk wani wato tashin hankali ka rabu da shi. An taqatil lisani, ko harshen ka zai yi magana ba a jin alamar kana cikin tsoro, zaka faɗi magana ne bis sawabi wal hikima, babu tashin hankali. Wata kyauta ce mai girma wanda Allah ya saukar da ita ga Allah, ga Annabi Muhammad, ya saukar da ita kuma ga sahabban manzon Allah. Zaka ɗauka kamar wannan kyauta ta ƙare, a'a, har yanzu ana samun ta. Har yanzu Allah yana saukar da wannan nutsuwa. Allah ka saukar mana. Ya ake a same ta? Akwai hadisin Abu Huraira. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu mutanen da za su haɗu a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, masallaci kenan. Idan mutane sun haɗu a masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah alqur'ani, yatadarasunahu bainahum, suna bitar ilimin alqur'ani, illa nazalat alaihimus sakina. Allah ka sa majalisin tafsirin nan nutsuwan nan tana sauka. Saboda ka duk inda kaga ana fassara alqur'ani, duk inda kaga ana fassara alqur'ani, kamar da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa shi karatu majalisi baya buƙatar ilimi, ko babu ilimi ka je, saboda wannan albarkan da ake samu a majalisi. Duk mutumin da zai halarci wurin da ake karanta alqur'ani a fassara, shine bita, ya tadarasunahu bainahum. Mutane su haɗu a masallaci suna karanta littafin Allah suna bita. Wannan hadisin shi yake nuna maka cewa tafsirin alqur'ani ba bid'a bace. Babu shakka ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Ka kaddara ma ba a taba samu ba, wannan hadisin da yake karantar da mu, babu mutanen da za su haɗu a masallaci, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna bitar wannan littafi a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, face nutsuwa ta sauko gare su. Hadisin yana Sahihu Muslim, babin da al-Imam Muslim yayi ma hadisin kenan, ya ce mar babu fadl. Duk mutumin da yake zuwa, Allah yana saukar da albarka, wanda wannan albarkan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, dalilinta mutum sai ya samu nutsuwa. Idan mutum ya samu nutsuwa, qaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, ga sunan ni'imomi daban-daban. Da shine Anas ya ba da labari, sai suka zo gaba ɗaya sahabbai suka ce wa manzon Allah, hani'an mari'a.
Wato muna taya ka murna ya Rasulullah. Ashe wato ka yi wa mutum, ka taya mutum murna ya dace da sunnar Manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun taho suke ce mar hani'an mari'a. Wannan kalmar Larabawa suna faɗa saboda nuna murna ga mutum. Idan an ce hani'an, wato Allah ya sauwake maka zuwan alkhairi. Mari'an, Allah ya baka alkhairin da har ƙarshen sa babu ɗaci. Al-mari'u shine al-mahmudul aqiba at-tam, wanda ƙarshen sa yake da kyau. To kyaututtukan nan da Allah ya ba mu annabi, ai gaba ɗaya daga farko har ƙarshe babu wani aibu ga manzon Allah. Wato kamar suna cewa kai kam ya Rasulullah, Allah ya baka duniya kuma ya baka lahira. Allah ya baka duniya da lahira ta yi daɗi. Don da annabi ya gaya masa na Umar, shikenan sai aka gaya masa habbai ga surar da Allah ya saukar gaba ɗayanta, aka karanta ta, sai sahabbai suka so suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, hani'an mari'a, kai muna taya ka murna, kai kam ka ji daɗi. To gashi kuma da kai muka yi tafiyar, mun zo a ƙarshen wannan tafiya, kai ga irin kyautar da Allah ya baka. Fama yaf'alu bina, to mu kuma ina namu kyautar ya Rasulullah? Hadisin yana Sahih Bukhari, babul Hudaybiyya, hadisin 3939. Ina namu kyautan? Sai Allah ya saukar da ayan nan, ko me ya ce?
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Bai gama ba, ya ce wa yu'azzibal munafiqin.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.